أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Alhamdulillahi, yau 5 a watan Sha'ban 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai kwana 24 a wata na farko 2026 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, muna tare da Maulana Dr. Ali Shatima, Hujjatul Islam, hafizahullah. Tambayoyi mu kai tsaye wanda muke masa dangane da addinin Musulunci, musamman a matsala na fiqhi na addinin Musulunci. Mun saurari bayanai wanda ya kasance akan saki uku a lafazi ɗaya. Ukun ne wanda bayanai ne masu gamsarwa. Insha Allah karatuka guda uku da aka yi, duk wanda ya bibiya zai samu dalilai ingantattu a cikin addinin Musulunci. Tambayar mu na yau akan matsala ta sallah, musamman ma limanci wanda ake yi, shin wane ne limami a cikin addinin Musulunci? Ta ya limanci zai wajaba akan musulmi, kuma wani shartoti ne da kuma ƙa'idodi ne wanda ya rataya akan limami? Wannan shine tambayar mu na farko. Wassalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله ونجيه وصفيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hakika bayanai da suka shafi matsaloli na fiqhi gaskiya suna buƙata, ana buƙatan a san su, kuma musamman a wannan lokaci. Kamar yadda muke buƙatan mu san menene matafiya ta gaskiya da ya dace mu bi game da rayuwarmu ta yau da kullum, ko rayuwarmu ta zamantakewa na aure, ko ta mu'amala, ko ta addini gaba ɗaya dai ana buƙatan a san abin da magabata suka yi kuma abin da suke kuma suka tabbata a kai. Domin addini, wannan al'umma ba za ta gyaru ba sai abin da wancan al'umma suka gyaru a kai. لا يصلح هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. Wannan haka yake. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa, إنه لم يكن نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم، وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها. Wannan al'umma lafiyanta da salamanta an sanya ta da bin waɗanda suka gabata. Domin duk darajar zamani, duk isan mutanen da suke cikin zamanin, ba za su kai darajar zamanin ma'aiki ko isan mutane da suka yi zaman tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa yanzu musamman zamanin nan masu ba da fatawa sun yi yawa ƙwarai da gaske. Kowa ma zai sa baki cikin al'amura na addini. Kai har ma ya kai ga 'yan drama ma suna bayani. 'Yan drama, a cikin drama su, a maimakon su yi draman su, sun fito suna bayanin abin da ya shafi fiqhi. Suna ce abu kaza kaza, abu kaza kaza. Kaga kai ɗan drama ya kamata ka ci gaba da draman ka, ba wanda ya tambaye ka akan matsalar addini. Amma in abu ya shafi kamar irin abubuwa da dai dama an san su kuma babu jayayya a kai, to su ɗin ba matsala, ko a cikin draman za ka iya faɗakar da mutane a ciki. Amma in har abin ya shafi matsaloli da suke ɗauke da balwa, da ake ce musu مما تعم به البلوى, bai kamata a sa baki a nuna wa waɗansu mutane da ba su sani ba cewa hakan zai yiwu ba. Musamman bayanai da muka yi akan saki uku a lafazi ɗaya. Kaga madogarar waɗanda, kafin mu shigo cikin limanci, madogaran mutane da suka tafi a cewa saki ɗaya ne, saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, Madogararsu gaba ɗaya maganan Sayyidina Umar ɗin da Ibnu Abbas ɗin da ya ce kana nasu kana talaqu salas. Har ma suke ta yin bayanin cewa ai illar da yasa Sayyidina Umar bin Khattab ya zantar da wannan hukuncin saboda mutane sun fara wasa da saki. To kuma alhali maganan ma bai tabbata ba. A cikin Muslim ne amma bai tabbata ba. Shi yasa wani lokacin Ibn Taymiyyah yana gaskiya. Yake cewa wa kad amma Muslim fa fihi alfadun urifa annaha ghalat. Amma shi sahih al-Imam Muslim hakika an san akwai alfazai da hakika kuskure ne a cikin sa. Kaga dole sai ka san kuskuren alfazan, alfazai da suke kuskure, domin nuzi'a fi iddati ahadis. Al-Imam Muslim malamai sun yi jayayya a gurare da dama cikin hadisansa, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa. Muna kawo maganar Ibn Taymiyyah ne saboda masu faɗin hakan yawancinsu suna tare da matafiyarsa. To ka gani, in har hadisin yana cikin Muslim ne, ana bukatan a san an yi an tabbata a kai, an yi ittifaki akan ingancin, an yi ittifaki akan ingancin lafazin, an yi ittifaki akan ingancin ma'anar. Musamman hadisi na Ibn Abbas din, kana talaqu salas, akwai malamai ma da suka ce galat, kuskure ne kuma wahami ne. In ka duba cikin abin nan tafsir na al-Imam al-Qurtubi, zaka tarar da maganan abin nan, zaka tarar da maganan Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr ba ƙaramin malami ba ne. Ibn Abdul Barr ba ƙaramin malami ba ne, amma daga cikin bayanan da yayi, cewa yayi a ji maganan, cewa yayi riwayatu Tawus, riwayan da Tawus ibn Kaisan ya rawaice shi a cikin Sahih Imam Muslim daga mahaifinsa, daga Ibn Abbas, da kuma riwayan Abu Sahba, ya ce wannan riwayan wahmun wa ghalatun, wahami ne kuma kuskure ne, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa fa fihi alfazun urifa annaha ghalat. Kaga shi ma'anin Ibn Abdul Barr ko zamani ɗaya ba su yi da Ibn Taymiyyah ba. Bayan ya rasu da shekara 500, 600, 700 tukunna, shekara 300 zuwa 4 tukunna ma Ibn Taymiyyah aka haife shi. Amma kafin Ibn Taymiyyah ma shi ma ya ce akwai kuskure a cikin Sahih Imam Muslim. Sai ya ce me? Lam yu'arrij alaiha ahadun min fuqaha al-amsari bil Hijaz wal Sham wal Iraq wal Maghrib wal Mashriq. Wannan riwaya ta kana talaqu thalath, babu malami da ya dogara da ita daga cikin malaman fiqh na dukkan ƙasashe, daga Hijazi ne, Shami ne, Iraki ne, Mashriqi ne, Maghribi ne. Har ma yake cewa wa qad qila, har ma akwai malaman da suka ce inna Aba Sahba, wanda ya rawaici wannan lafazin ma, la yu'rafu fi mawali Ibn Abbas, ba amma san shi daga cikin hadimomin Ibn Abbas ba, hadiman Ibn Abbas ba. Amma akwai wanda ya masa raddi irin Abu Alwalid Albaji, shi da ya masa raddi ma ya ce ai riwayan ya inganta, sai dai ma'anar da aka ɗauka hadisin ba shine abin da ba shine ya inganta ba. Ka gani, ashe kaga ingancin hadisin a Ibn Abdul Barr shi ma ya kuskurantar da wannan hadisin. Ma'anar kuma mu ɗauka hadisin ya inganta, amma ma'anar ma shi da yake jayayya akan maganan Ibn Abdul Barr, shi kansa Alqadi Abul Walid Albaji shi kansa ya ce a wa indi anna riwayata sahiha, sai dai riwayan in ya inganta, amma ma'anar da mutane suka ɗauka shine abin da ake nufi bai inganta ba. A gani, a dukkan hali dai, a duk hali dai, ko da ingancin ya tabbata, manufar bai tabbata ba, manufar bai tabbata ba. Kaga shi yasa ka dogara da wannan riwayan ka ce kaza bai taso ba, domin kai ba malamin ba ne, kuma baka cikin malamin, kuma baka cikin ahlul zikri, kuma ba a tambaye ka ba, kuma abu ne bai shafe ka ba, kuma baka cikin mutanen. Gudun ka je ka faɗo cikin yi wa Allah da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙarya. To wannan bayanan suna nan da yawa, suna nan da yawa ƙwarai da gaskiya, amma ba su ne bayanan da ya kamata yau mu yi su ba, saboda wannan bayanin mun riga mun gama shi, mun riga mun kaddamar da dalilai da suka dace. Amma mafi dacewa ga waɗanda suka naɗa kansu malamai ba tare da iliminsa ba, ilimin addini ba, sun naɗa kansu, sun zauna akan mimbari suke ba da fatawa, ko waɗansu masu son zuciya daga cikin 'yan siyasa ko kuma sarakuna suka naɗa su don tsammanin ko suke janye musu mutane, Ba wai don kasancewarsu suna da ahaliya ko istihkaki ko sun cancanci matsayin ba. Sun kasance suna ba da fatawa akan al'amura na addini yadda wa'annan rayukan wa'annan, yadda dai son zuciyan wa'annan mutane da suka naɗa su, ko kuma suna ba su fatawa na addinin Musulunci a bisa matafiyar da sarakuna ko 'yan siyasa da suke so suka haura su ko suka ɗauro su akan mutane. To wayanda dama son girma ko son shuhura, son a sanni, son ko kuma girma ya kai su suka nemi matsayi da ba nasu ba. Kaga wayannan mutanen ko kuma mutane suka sa su, zai yi wahala su faɗi gaskiya, su bayyana gaskiya a gurin ko a gaban mutanen da suka naɗa su. Zai yi wahala, ko zai yi wahala su kawar da ƙarya a gaban mutanen da suka naɗa su. Amma a yau dai kam gaskiya, waɗanda suka yi tasadduri zuwa ga fatawa daga cikin jahilan wannan al'umma don biyan buƙatan kansu na samun shugabanci, har ma wa'yansu sabida a ba su damar su zauna a kan mimbari su yi fatawa, kuɗi suke bayarwa. Kuɗi, misali limanci yanzu har kuɗi ake bayarwa don a ba su ko? Aha, to domin an maida abin kasuwanci. Kasuwancin nan suna tsammanin za a ci riba a cikinta. Gaskiya hasara ce ta duniya da lahira, ƙwarai da gaske. Domin sun sayar da addininsu ga wani ɗan ƙaddara na duniya da bai kai ya kawo ba. Har ma mutane ya kai suka ɗauke su shugabannin ilimi, tare da abin da ke tattare da su na jahilci da son zuciya. Sun ba da fatawa, sun ɓata, sun ɓatar. Kamar yadda hadisi na Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anhu yake ba da bayani hakan: "Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, fasu'ilu fa aftaw bighairi ilmin fadallu wa adallu." Shi yasa kai ɗalibin ilimi, in zaka nemi ilimi kuma ka tabbatar shi malamin malamin ilimin ne, to ka ɗauki ilimi a gurin mutane da suka cancanci a ɗauki ilimi a gurinsu. Amma mutane ukun nan kar a ɗauki ilimi a gurinsu. Mutane uku kar a ɗauki ilimi a gurinsu. Na ɗaya, mutane da suka je suka haɗu da sarakuna ko 'yan siyasa, ko su 'yan siyasan suka naɗa su wannan matsayi. Ko mutumin da dama ya shigo wannan matafiyar ne sabida a san shi. Sabida a san shi. Ko mutumin da dama Allah ya yi shi yana faɗin duk abin da ya ji. Duk abin da ya ji faɗan, domin ma'aiki Sayyidina Umar ya ce, "Kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a." Domin duk wanda aka naɗa shi ba tare da ya kai matsayin ba, da wuya zai yi adalci. Musamman in ya zamanto wanda ya naɗa shi yana gabansa. Wanda ya naɗa shi yana gabansa, ko a wani masarauta, ko a gurin gidan waɗansu 'yan siyasa, ko wani masallaci babba ɗan siyasa ya gina ya ba su. Ka gani, da wuya wannan ɗan siyasan ya yi kuskure a gurinsa. Da wuya zai yi wannan ɗan siyasan, ko wannan mai kuɗin, ko wannan sarkin ya yi ƙarya ko kuma ya yi abin da ba daidai ba a gabansa. Ko da, to kuma na biyu, wanda yake neman shuhura, kaga da wuya ya yi abu don Allah. Da wuya. Domin shi shuhuran shine Allahnsa. Allahnsa shuhuran ne. Ya samu kawai ɗaukaka, ya samu followers. Followers ne a gabansa. Don haka shi dai dama Allahnsa followers ɗin su ne abin da yake dubawa, ba addini yake dubawa ba. Na uku, shi kuma mai faɗin duk abin da ya ji, to kaga ba zai rasa ya yi ƙarya daga cikin abubuwan da yake faɗa ba. To shi limanci a addinin Musulunci shine ma farkon abin da ya fara ɓacewa. Limanci ta ɓace ƙwarai da gaske. Limanci ta ɓace. Da in malamai sun ɗauki mataki na gaske Suka kuma sanarwa mutane waɗanda suke da shugabanci a hannu cewa harakar ilimi na addinin Musulunci da kuma abubuwan da suka shafe su, yana da kyau su sarakuna da kuma 'yan siyasan su sanya su cikin hannayen malamai da aka yadda da su. Su ya kamata su zabi waye ya cancanci ya zama limami. Ba kowa ba ne zai zama limami, ba kowa ba ne. Shi yasa al-Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa, in ka duba cikin kitabu as-Salah, ya ce babu ahli ilmi wal fadli ahaqqu bil imama. Babin da ahlul ilmi, wanda Allah yake cewa fas'alu ahlal dhikri ake nufi, malamai da kuma masu daraja su suka cancanci limanci. A wannan babin in ka duba ya zo da hadisin Aisha a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi rashin lafiya, ba zai iya fito sallah ba, sai ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nas. Ku gaya wa sayyidina Abubakar ya yi sallah, ma'ana ya limanci mutane su yi sallah. Daga nan sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce, ya Rasulullahi, inna Abubakar rajulun raqiqun la yastati'u an ya'umma an-nas idha la yastati'u an ya'umma an-nas likathrati bukai. Sayyidina Abubakar Siddiq kaga mutum ne yana da yawan kuka, in ya limanci mutane ba zai iya cika musu sallah gaba ɗaya ba, kaga zai cika su da kuka. Shi yasa ka ba wa Sayyidina Umar umarni ya yi musu sallah. Da ta faɗi hakan, ma'aiki kuma ya sake ce mata muri Ababakar falyusalli bin nas. Har yanzu dai ku je ku ga wa sayyidina Abubakar shi ya zama limami. Na ukun tukunna ma ma'aikin sallallahu alaihi wasallama in yake ce musu inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf. Ka gani, daga nan ne aka baiwa sayyidina Abubakar umarni ya je sallah. To a duba a nan abin da za a gane a nan, kaga ko mutanen sun cancanci, sayyidina Umar ya cancanci limanci, ai ya cancanci, babu abin da ya rasa. In ilimin ne yana da shi, in kuma isan ne na martaba yana da shi, in kuma tsoron Allah ne yana da shi. Kai ya kai ma matsayin shaidani ba zai ɗauki hanyar da ya ɗauka ba. Kai ya kai ma matsayin ya faɗi magana Allah ya maida shi aya. Amma a wannan matsayin ya kai ma matsayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana laqad kana fi man kana qablakum nasun mukallamuna wa muhaddathuna min ghairi an yakunu anbiya, fa in yaku fi ummati ahad fa Umar ibn al-Khattab. Ya kai ma matsayin da har ma ana masa wahayi amma ba na annabci ba. Ayan wani lokaci zai faɗi magana sai ya zamanto Qur'ani kafin ma saukowarsa. A gani, sai na Umar ya kai wannan matsayin. Amma duk da haka da Aisha ta ce ya Rasulullahi, ka bawa sai na Umar umarni ya musu sallah, Abubakar ba zai iya ba. Sai ma'aiki sallallahu duk da haka muri Ababakar falyusalli bin nas. Kaga nan za mu fahimci cewa fa limanci ko da aka samu mutane mutum 10 misali, kamar yadda mai muktasar yake cewa wa in tashaha mutasawuna la li kibrin iqtara'u. In an samu mutane 10 irin sayyidina Abubakar, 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 mu cire Umar din tunda ma'aiki bai yarda a lokacin shi ya limance su ba. Irin sayyidina Abubakar, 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 mu ajiye su su 10. Ai an tabbatar dukkansu Abubakar ne, kuma an tabbatar dukkansu ana buƙatar yayi limanci. Amma sai aka rasa, kowa ya ce ni zan yi, kowa ya ce ni zan yi. Neman da suka yi fa ya ce lali kibrin, in ba dan girman son girma ba, in ba dan son girma ba. Sai aka ko da aka samu na taran na son girma ne, shi yana so ya a ce masa shi wani ne, to shi na taran a cire shi saboda bai cancanci limanci ba. Sai a duba kuma taran, in an duba taran an tabbatar ba dan son girma ba ne suka so limancin, irin sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar guda tara. Domin an cire ɗayan saboda shi ɗin shi ma ya kai matsayin, amma son girma ne yasa yi nemi. Ka gani, to shi ɗin za a cire. To shi mai muktasar ya ce lali kibrin, in ba dan girman kai su taran nan suka nema ba. Sai me za a yi? Kawai wanda kake so za ka ɗauka kasa? Ba haka ba ne. Iqtara'u, ƙuri'a za a yi. Ka gani, a nan ma ba a baka dama dan gidanka ko dan kai ka gina Ba baka daman ka sa wanda kake so ba fa. A nan ma sai dole sai an yi ƙuri'a, kamar yadda za a yi siyasa. An yi ƙuri'a, duk wanda ya ci a wannan ƙuri'ar shi za a kaddamar. Amma dukkansu Sayyidina Abubakar ɗin ne. Ka gani? To tunda har musulunci a nan haka ya tsara, to ina aka baka damar don ka gina masallaci ka sa wanda kake so? Babu shi. Kaga balle ma a ce sallar Juma'a, mafi haɗarin sallah, mafi haɗarin sallah. Ba ma sallah lokaci biyar ɗin ba fa, sallar Juma'a mafi haɗarin sallah. To ka gani, shi yasa sai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kai wa'anda yanzu ma bari in gaya maka misali, in a koyarwar malaman fiqhu ne, a koyarwar hadisi ne, kamar yadda ma'aiki yake cewa liyalini minkum ulul ahlami wan nuha summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Wallahi zaka tara dubun malaman da ake ce musu su ne limaman Juma'a a wannan ƙasa ta arewa. Dubu fa, in ce maka dubu. A koyarwar da ilimi ya koyar fa, malaman Juma'a, limaman Juma'a dubu zaka tara, wayanda ake ce musu su ne limaman Juma'a. Wallahi al'azim, in a koyarwar addini ne, wayannan limaman ba su cancanci su tsaya a sahun uku ba. An gane wannan? A faɗin ma'aiki fa, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Zaben su ake yi fa, masu waɗanda suka cancanci sahun farko. Kuma a cikin waɗanda za a zaba fa, ulul ahlam ne kuma wannuha ne. To ina suke yanzu? Ina suke yanzu fa? Su ne limaman waɗanda ma ba su cancanci su tsaya a sahun, kai ba uku ba fa, su tsaya a sahun 40. Su ne limaman Juma'a. Kaga akwai wasa da addini. To shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana liyalini minkum ulul ahlami wan nuha summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Shi yasa limaman in ba su yi sa'a ba, limaman da muke gansu a yanzu, wallahi za su shigo cikin la'anan Allah. Ma'aiki yake cewa la'ana Allahu thalathan, Allah ya la'anci mutane uku. Mutane uku aka la'ance su. Ɗaya daga cikinsu shine rajulun amma qauman wa hum lahu karihun. Mutumin da ya zo ya zama limamin mutane amma mutane ba sa son shi. Domin a kwanan nan aka kawo min labarin wani da shi matafiye ne, matafiye kuma shi baya ƙasa, amma da Juma'a sai ya yi tafiya, kuma a ƙasan babu iyalansa, sai ya yi tafiya wani ƙasan, wai shi dan shi ne masallaci, shi aka bai wa masallaci, wai wayansu mutane sarakuna suka bashi masallacin dan wannan isan da aka kai shi, wanda bai cancanci a kai shi ba. Daga wani ƙasan ya tashi, zai tashi ya je wani ƙasan, kuma tafiyan tafiya ne da dole, tafiyan tafiya ne da za a yi kasaru, zai yi kuma a bar azumi. Ya kai mil abin nan, me ake cewa, kilomita 70 zuwa 80. Zai taso daga Maiduguri ya je wannan ƙasan ya yi musu sallar Juma'a ya dawo. Aka zo aka nemi fatawa, na ce a'a, yana da iyali a can, kuma iyalin ma ya rufe mata ƙofa, in bai rufe mata ƙofa fa ba zai yi ba. Yana da iyali a can? Ba shi da iyali. Shi kuma irin hakimi ne na wannan ƙasan? Ba hakimi ba ne, shi talaka ne amma limami ne. Kuma ya yi tafiya ya je ya musu sallah ya dawo, to shi da mutanen da suke sallan gaba ɗaya ba su da Juma'a. Ta ya Sayyidina Usman ya yi hakan? Abi Sa'id al-Khudri ya yi masa inkari. Kai kuma a ce maka kai daidai. Sayyidina Usman ɗin da ya yi fa, akwai iyalansa a Makka lokacin. Kaga madogararsa da yi. Amma duk da haka Ibn Mas'ud ya ce ban yarda ba. Wai Abi Sa'id al-Khudri ya ce ban yarda ba. Suka yi ta jayayya. Ya ce Abu Sa'id al-Khudri yake ce masa, kaga a maimakon wannan raka'a huɗu, kaga a lokacin Sayyidina Usman dalilansa ma yana da yawa. Na farko shine khalifa. Kaga yana da ikon yayi tafiya yayi musu Juma'a. Ka gani kamar mai Muktasar yake cewa illa al-khalifata yamurru bi qaryatin, ka gani, wa illa tafsudu wa tafsudu alaihim. Ka gani shi Sayyidina Usman khalifa ne kuma yana da iyalai a Makka a lokacin. Amma Da ya je ya ƙarasar musu sallah, ya ce laitani laita raka'atani min arba'i raka'ati laita raka'atani mutaqabbalani min arba'i raka'ati. Da ma yayi mana raka'a biyu karbabbu a maimakon wannan raka'a huɗu da ba mu san matsayinta ba. Ka gani? To ashe in har Abi Sa'id al-Khudri zai wa Sayyidina Usman inkari akan haka, ka gani, to kai da ba komai ba ya kamata ka janye baya, ko kuma ka je ka yi aure a can ɗin, ka rufe mata ƙofa, ka ajiye matan a can. Duk juma'a daga kaje, to kai ka zama ɗan gari, za ka iya kai musu sallan juma'a. Amma muddin ba ka yi haka ba, wallahi za ka kwanta a kabari, za a tambaye ka duk sallan da ka ɓata musu a lokacin da baka sani ba. Mun san baka sani ba, amma da muka sanar maka dole ka kiyaye. Ya gani? To abin da kenan mutane ba su sani ba wannan. To saboda me ba zai iya bari ba? Saboda dan son girma ya samo limanci. Ya samo limancin ne saboda son girma. Girman yake dubawa, ba gyara addinin yake dubawa ba. A gani, an inda aka samu matsalar kenan. To shi yasa daga cikin warajulun amma qauman wa hum lahu karihun. Shi yasa al-Imam Ahmad ibn Hanbal da ya karanta wannan hadisin sai ya ce a'a, to in mutum ɗaya ne zuwa biyu, bai wuce zuwa uku ba, suka ƙi shi, ba laifi ba ne ya yi musu limanci, amma in sun yi yawa kar ya yi musu limanci. Kaga nan fa aka ce ko da ma ka cancanci limanci, ko da ma ka cancanci limanci, ya zamanto daga cikin mutane 100 mutum 70 ba su son limancinka, gashi komanka daidai ne, kana da ilimi, kana da komai, amma mutum 70 ba sa so, aka ce kar ka yi wannan limanci. Waye ya faɗa? Ahmad da Ishaq. Ishaq ibn Rahawayhi sahibul Musnad, da Ahmad ibn Hanbal imamu ahli sunna wal jama'a. Ka gani, kai da ka cancanci limancin ma in ba a son ka ba za ka bari ba, saboda gudun la'anan da zai faɗo maka daga Allah madaukakin sarki. Shi yasa aka ce liya ummal qauma aqra'uhum likitabillah, ya limanci mutane wanda yafi sanin alqur'ani, wanda yafi sanin alqur'ani. In ka duba wannan hadisin fa, wannan zamanin shi yafi dace da hadisin. Akwai ma mutane da ma har ma suka yi kwaskwarima ga maganan ma'aiki. Wani ma wai limancin dan son limanci a waya yake karanta Qur'ani, wai shi yana limanci. To me amfanin cewa aqra'uhum aqra'uhum likitabillah? Wa'anda suka hadda alqur'ani ake cewa. Duk wanda ya fi ka sanin Qur'ani to shine ya cancanci ya zama limami, ba kai ba. To ma'aiki ya naɗa mutum, kai ka zo ka ce bai yarda ba. Ƙarfi da yaji, ko da waya a waya zan karanta, ni ne zan zama limami? Ka gani, son girma ne. Me laifin ka yadda da abin da ma'aiki ya naɗa? Ma'aiki ne ya naɗa. In kana so kai ma a naɗa ka, ka je kai abin da yayi, sai a naɗa ka, ba shi kenan ba? To shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce liya ummal qauma aqra'uhum li kitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa afqahuhum fi dinillah, wa in kanu fil fiqhi sawa'an fa aqdamuhum sin hijra, fa in kanu fil hijrati sawa'an fa aqdamuhum sinnan. Zuwa ƙarshen hadisi. To ga al-Imam al-Hasan al-Basri, ba ma sallah farilla ba fa. Sallah Hasan al-Basri, Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, a cikin Sahih al-Bukhari yake ce mana shi al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri ɗin nan ya tarar da sahabbai muhajirun, wayanda ake ce musu al-muhajirun, ya tarar da guda 24 sahabbai. Haka da ya tarar da su kusan guda 50. A gani, wayansu ma suka ce guda 70, amma 70 da bai tabbata ba, guda 50 ɗin da an yi magana a kansa. Amma a cikin 50 ɗin akwai muhajirun guda 44. Shi wannan Alhassan al-Basri ɗin a cikin Sahih Bukhari yake ce mana ba ma akan sallan farilla ba, ba akan sallan juma'a ba, akan sallan gawa ma yake ce mana adraktun nasa wa ahaqquhum bis salati ala janaizihim man raduhu li fara'idihim. Wanda ya cancanci ya sallaci gawarsu shine wanda suka yadda da shi ga sallan farillarsu. Ka gani, gawa ma yanzu baka yi saka sallace shi ba, Sai ya zamanto an yarda da kai ga limancin sallan masallaci. To yanzu fa wa'anda muke gansu limaman, wa'anda muke gansu limaman, ba sallan masallacin ba, ba sallan gawan ba, har ma sun koma ga sallan juma'a, suke wa mutane sallan juma'a. Ka gani? To adraktun nas, wannan magana in ka duba zai koyar maka darasi masu yawan gaske. Adraktun nasa, na je na tarar da zamani tare da wasu mutane daga cikin sahabban manzon Allah kusan 50 na tarar da su. Kuma a cikin sahabban ne fa, wa ahaqquhum bis salati ala janaizihim, in an kawo gawa an aje a gaban su, man raduhum bi fara'idihim, wanda shine limami na masallacin aka yadda da shi. A gani, wa rajulun amma qauman wa hum lahu karihuna din ya fito a ciki kenan. Wa ahaqquhum bis salati ala janaizihim man raduhu li fara'idihim, wanda aka yadda da shi ya zama limamin masallaci, shi zai sallaci gawa. Yanzu gawan ma an raba shi kashi kashi. Mutane anguwan nan limami kaza shi zai yi, mutane anguwan nan limami kaza zai yi, mutane anguwan nan limami kaza zai yi. Ba laifi, ba laifi hakan, cancantan ake gani. Ka cancanci hakan ne, ko dai kawai son kai da son girma da son isa shine zai kai ka ka sallaci gawar mutane? Akwai lokacin da wani tsoho ne, wani abin nan, ɗan uwa ya rasu, na je na sallaci gawan. To lokacin da na je, ashe anguwan akwai wani tsohon malami, ni ban sani ba. Shi wannan malamin, sai ashe ba za a sallaci gawa a unguwansa ba sai shi. Ni kuma ganin shi wannan mamacin ya bar wasiya, ya bar wasiyan cewa ni in sallace shi. Na je, ashe ni ban san abin haka yake ba, sai na yi wa gawan sallah. Aka tafi da gawa, aka zo ana addu'a, sai na cewa, sai na juya na ga mutane tsofaffi, na ce musu, "To malamai, ai mana addu'a za mu tashi." Sai ya ce, "Kamar yadda ka yi sallah, ka yi addu'a ka." Ya ce, "To magana ya yi girma, magana ya yi girma." Na ce, "To baba, me ya kai haka?" Na ce, "Na ɗaya, wasiya aka bari. Na biyu kuma ban sani ba. Me zai sa in na sani, ko da wasiya aka bani, me zai sa in ce baba ka yi sallah?" Amma duk da haka ya yi ta fushi, ya yi ta fushi. Har ma yana cikin maganganunsa yake cewa, "Ai ba za ka sake yin wa wani gawa sallah ba, ba za ka sake yi wa wani gawa sallah ba." A'a, karka ce bai isa ba, sai dai abin da za a ce shi dai bai abin nan ba, ya shigo dai cikin hurumin da ba nashi ba. Ya shigo cikin hurumin da ba nashi ba, ya ce, "Inda in ga ko ka zo sadakan bakwai." Na ce, "To a magana naka ya girma, baba." Na ce, "To amma insha Allahu sadakan ukun zan zo, sadakan kuma bakwan zan zo, kuma sadakan 40 zan zo, kuma bayan wata 6 kuma zan sake zagaya ga." Kuma abun mamaki, abun mamaki, da muka je sadakan uku, sai muka tarar da shi kansa gawa ne, ana yi masa sallah. Ku ji abun mamaki. To shi yasa mutane suna shiga hurumin Allah, suna faɗin abubuwan da bai dace ba. To shine Imam Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri yake cewa, "Adraktu nasa wa ahaqquhum bis salati ala janaizihim man raduhu li fara'idihim." Amma yanzu limanci ya zamanto gurin wasan yara. Sun maida shi matsayi ne ta siyasa, don neman shuhura, don neman shugabanci. Kowa zai gina masallaci ya zama limami, ba don komai ba, don ya samu wani ɗan ƙaddara na duniya da bai kai ya kawo ba. Shi yasa mafita ga wannan al'umma shine, mafita ga wannan al'umma shine, kamar yadda muka yi bayani kafin wannan majalisin, shine mu koma ga matafiyar da malamai magabata suka ajiye. Shine matafiya da zai tsirar da mu daga ire-iren fitintunu da yake faruwa. Muƙaddara kamar yadda bari zan yi misali da abin da mutane suke dogara da shi suke halalta saki uku a lafazi ɗaya. Muƙaddara Sayyidina Umar ɗin ya yi shi a zamanin sabida neman maslaha, muƙaddara haka. Duk da cewa na tabbatar ba haka ba ne abin. Duk kuma ba wanda ya isa ya tabbatar mun haka ɗin. Sayyidina Umar ɗin muƙaddara ya yi hakan ne, amma abin a farkon lokaci ba haka ba ne. Muƙaddara hakan. To me ya faru yayi? Ya ga lalacin mutane. To, in wasa da addini ya sa aka yi hakan a wancan zamanin, yanzu kenan zamanin ne ya fi wancan zamanin? A gane abin fa, wannan zamanin shi ya fi lalacewa ko kuma wancan zamanin? La yati zamanun illa wallazi ba'dahu khairu minhu hatta talqaw rabbakum. In khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, aka ga al'amura na addini za su ɓace, aka kuma samo wa wannan al'amarin mafita. To a wancan zamanin kenan ashe mutanen da suke cikin wancan zamanin ba su kai mutanen da suke cikin wannan zamanin ba. Saboda imanin mu ya kai, ya kai mu gyara abin da aka tabbatar a wancan zamani. Kaga wannan, kaga akwai hauka a cikin nan. Kaga duk kwana, gobe ba zai kai yau ba, yau ba zai kai jibi ba. Haka ake ta tafiya. To in har zamanin ma'aiki an ga hakan, in mun kaddara cewa fa Sayyidina Umar din ya zantar da wannan hukuncin sabida hakan, sabida mutane suke wasa da saki, mu kaddara hakan, amma abin ba haka ba ne, a tabbatar da hakan ba haka ba ne, kuma kwata-kwata hakan bai tabbata ba. In har Sayyidina Umaru dan hakan ne ma yayi, to a zamaninsa in ya ga wannan lalacin, to wane zamani ne a bayansa da zai zo yayi ƙasa da wannan lalacin? Mu muka fi cancanta a zantar da wannan hukuncin, ba wancan zamanin ba ai. Ka gani? To ka gani abin ya zama wasa da addini. Saboda su gani suke kamar za su iya canja abin da aka yi a da. Amma muddin in sun tafi akan saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, to kar su cewa kansu su ahlus sunna. ‘Yan bid'a ne cikakku. Kuma babu wanda ya isa ya ce mun yana kan wannan matafiyar kuma shi ahlus sunna, babu shi. Dan ba zai yiwu shi ya zama ahlus sunna, masu faɗin hakan su zama ‘yan bid'a ba. An gane? To don haka ‘yan uwa, za mu ci gaba da bayanai kuma abubuwan da suka shafi gado gobe insha Allah, musamman matsaloli da suka shafi gado da kuma mutanen da ya kamata su ci gado, gudun kada a sa wayanda suka saki matansu saki uku kuma suka maida su suka zauna suka ta hayayyafa, ‘ya'yan nan kuma su je ƙarshe su ci gado, ba zai yiwu ba. Duk duniya sun yi ittifaki, duk duniya sun yi ittifaki, dalilin ko sababin gado guda uku ne kawai. Fahiya nikahun wa wala'un wa nasab. In ma nasab ne, ka gani, to waladu zina la nasaba lah. Domin annasabu lil aba bi ijma'i al-fuqaha min al-mashriq wal maghribi ila al-yamin wa shimal. Na ɗaya kenan. Na biyu alwala. Kaga shi ba ma yarda da alwala ɗin ba yanzu. Na uku annikah. Ka gani, auren kuma bai tabbata ba, dama ɗan zina ne. Ka gani? To bari ma, bari akwai matsala mafi abin nan, duk da dai cewa koyarwa ya kawo, amma matsalan nan bai kamata a yi magana cikin mutane, mutane su ji ba. Duk da haka dai, amma ba a aiki da shi a yanzu. Ba a aiki da shi a yanzu sabida me? Sabida zai kawo ɓarna. In har ɗan zina zai ci gado, ka gani, to sabida zai ci gado, to an tabbatar da nasaba na farko kenan. Na biyu, faɗin sayyidina al-Imamu Shafi'i na cewa mutum in ya haifi ‘yarsa na zina, mutum in ya haifi ‘yarsa na zina, wannan ‘yar zinan, al-Imamu Shafi'i ya ce zai iya ya aure ta. Zai iya ya aure ta saboda babu gado a tsakaninsu, babu nasaba a tsakaninsu, Babu komai tsakaninsu, ita da ajnabiyya duk ɗaya ne. Yanzu za a yarda da wannan? Ba wanda zai yarda da wannan ɗin. Ka gani? To me yasa ya faɗi hakan? Sabida tabbatarwa duniya, ba wai don a yi ba ne, a'a, sabida tabbatar musu babu asalin ma nasabar tsakanin shi wanda aka haifa. Shi yasa mai al-Imam Malik ya ce a'a, da al-Imam Ahmad ibn Hanbal suka ce a'a, kar a buɗe saboda ruwan ya haɗu. Ruwan mahaifin da kuma ita ɗin ya haɗu, don haka bai kamata ya aure ta ba. Duk da dai ba nassi ba ne ya haramta, amma bai kamata ya aure ta ba. Shi yasa al-Imam Malik ya ce a'a, wannan maganan ni ba zan ce komai ba akai. Shi yasa mai Mukhtasar da ya zo gurin ya ce ma wa fi zina khilafun. Ya ce in ɗan zina ne to akwai saɓani akai. Ka gani? To me yasa akai saɓani? To zai iya ya aura? Ba zai iya ya aura ba? Zai iya ya aura? Ba zai iya ya aura ba? Kaga abin da yasa aka yi saɓanin saboda ba a samu tabbacin ɗansa ba ne. Ka gani? Shi yasa wannan matsala bai kamata a faɗakar da su a cikin mutane ba, saboda ta yiwu ma wayansu irin masu sa kai ɗin nan za su je su yi shi. Ta yiwu su je su yi shi. Duk wanda ya zama ɗan abin nan, duk wanda ya naɗa rawani, daga gurin mutane shi shehi ne babba ma kuwa, babban shehi ne. Duk mai surutu kuma khatibi ne, zai iya ya tsaya a kowane mimbari ya yi magana da ya ga dama. A gani, duk mai barin gemu babban shehi ne, faƙihi ne ma kuma. Zamani haka ya zamanto, shi yasa ya kamata kowa ya koma ga matafiyar magabata, a karanta littattafai na fiqhu, kuma musamman Mukhtasar Khalil. Gaskiya in har mutum bai karanta Mukhtasar Khalil ba, bai karanta Mukhtasar Khalil ba, ni gani ma nake shi ɗan kauye ne. Duk iliminsa shi ɗan kauye ne kawai, domin bai san komai ba a cikin addini. Ni a ganina, domin ni na san Mukhtasar, ni na san Mukhtasar. Mutum ne yana magana, za ka yi tsammanin ba hankalin ɗan adam yake da shi. Ni na san Mukhtasar. Don haka in har baka karanta Mukhtasar ba, wallahi kai baƙauye ne. Shi yasa kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa, man lam yata'allam al-fara'id wal hajj wan nikaha, man lam yata'allam al-fara'id wal hajj wan nikaha, duk wanda bai san gado ba, bai san fiqihin auratayya da saki ba, bai san kuma fiqihin hajji ba, to fa bima yafdulu ahlal badiya? Shi da ƴan ƙauye to me maraba? Ka gani, ba yadda za a ce ba shi ba ɗan ƙauye ba. Don haka ka karanta fiqhi, ka karanta musamman Mukhtasar Khalil, ka waye, a samu wayewa musamman a cikin addinin Musulunci. Wallahi in ka karanta fiqhi, to in ka karanta Mukhtasar Khalil ibn Ishaq, gaskiya mutum zai fahimci cewa ashe babu ilimin da yafi daɗi kamar ilimin fiqhi. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.